Mu na yau ya gano abubuwa har guda uku waɗanda Adam A. Zango, shahararren ɗan wasan Hausa a masana'antar Kannywood, ya gagari maƙiyansa da su. Abubuwan guda uku masu muhimmanci Adam A. Zango ya riƙe su ne da kuma su yake samun nasara akan duk wanda ya nufe shi da sharri. Duk a cikin wannan bidiyo muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da abubuwan da Adam A. Zango ya riƙe ya gagari maƙiyansa. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a lokacin da ya shuɗe, Adam A. Zango ya fito a kafafen sada zumunta da kuma gidajen rediyo, inda ya bayyana takaicinsa da haushinsa akan waɗanda suka yi masa butulci, manya da ƙananan jaruman masana'antar Kannywood. Yanzu haka dai Adam A. Zango ya take dukkanin wani sheri da yake tunanin an kulla masa, ya kuma tsallake dukkanin wani tunani marasa daɗi wanda ya dawo masa a daidai lokacin da ya samu wancan matsalolin. Adam A. Zango da ya kasance mutumin kirki, kuma inda duk a halin da ake ciki yana tsayawa ya kwatanta ya kuma zauna da mutane lafiya. Binciken da ya nuna mana abubuwa guda uku ne Adam A. Zango ɗin ya riko da su, waɗanda su ne suka hana maƙiya su cimma nasara a kansa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kasance, Adam A. Zango yana tausayin al'umma, musamman na ƙasa da shi, yakan kuma taimaka ma marasa ƙarfi. Bayan wannan taimakon da yake wa al'umma, na biyu ɗin kuma ya kasance yana ɗaukan nauyin karatun marasa ƙarfi, musamman marayu, inda yake biya musu kuɗaɗen makaranta daban-daban. Adam Zango ya kasance yana ziyartar.